Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasin English, inda za mu yi magana akan future tense. Ma'ana verb, yau muna kan future tense. A darasin da suka gabata mun yi bayani akan past da kuma present, ma'ana mun yi present sannan muka zo muka yi past. A yau kuma za mu yi future. Idan aka ce future, kamar yadda muka sani, future na nufin abun da zai faru a gaba. Cikin waɗannan abubuwa da za su faru a gaba, lallai dole in muna magana mu tabbata ba mu faɗi abun a matsayin ana yi ba ko kuma an riga an yi su ba. Za mu faɗe su ne a matsayin a lokaci mai zuwa ɗin muna yin su ko mun yi su ko za mu yi da sauransu. Wannan zai nuna mana, in ban manta darasin da ya gabata muka ce kowanne daga cikin waɗannan abu guda uku da muke da su, ma'ana present, past da kuma future, suna da ‘ya'ya guda huɗu. Na farko akwai simple, akwai participle ko kuma mu kira shi da continuous, sannan kuma muna da perfect da kuma perfect continuous. Don haka ka ga ashe yanzu muna da a future nan akwai simple, za mu ce simple, simple, sannan mu ce kuma future, sannan mu ƙarasa da tense. Sannan kuma muna da ɗaya, muna da sunan kamar haka, muna da future participle. Wannan future participle muna iya kiran shi da future continuous. So ga continuous, in mun lura dai a darussan da muke a baya, in aka ce abu participle yakan iya zama mu kira shi kuma da continuous. So yanzu muna da kuma future perfect. Kada mu manta duka wannan ƙarshen za mu ƙarasa da tense, ma'ana duka tenses ne. Wannan ma mu ce tense, tense, wannan ma mu ce tense, wannan ma tense. A darussan da suka gabata da muka yi bayani akan present simple, mun nuna muku yadda tsarin yake, sai kuma muka zo muka sa muku past simple, ko kuma in ce muka yi magana akan present tense, sai muka zo kuma muka yi magana akan past tense ta hanyar sauya wurin is ko am ya koma was, sannan wurin are ya koma were. Domin mu fahimci wannan darasin shi ma zan yi mana maimaici akan present. Wannan muka ce future ne, bari in mana maimaici akan present. A present muka ce, mu ce nan present, present. A present muka ce akwai simple, akwai participle, akwai future, sorry, akwai simple, akwai participle, akwai kuma perfect da kuma perfect continuous. To bari mu ɗauki sentence wanda yake aiki da bari mu ce eating. So idan na ce "I eat banana", ko kuma mu ce mango, misali na ci mangwaro kenan, shi ne mango. So sai na zo na ce wannan ai yana ƙarƙashin present simple, domacin I eat a nan yana nufin kawai cin kake yi, ma'ana kai kana cin mangwaro, ba wai ka ce ka taɓa cin mangwaro ba. So kar mu ɓata lokaci akan wannan. Sannan kuma muna da na biyu, shi ne bari mu sa he yanzu, misali he, sai mu ce is eating, sai mu ce mango. Nan kuma aka ce yana cin mangwaro, ma'ana a halin yanzu yana cikin cin mangwaro. Sai kuma in zo in ce to bari mu ɗauko they yanzu, sai in ce they, wannan, sorry, wannan na biyun yana matsayin participle ko kuma mu ce continuous form, ma'ana present participle ko kuma continuous. Me yake nuna a wannan continuous ne ko participle? Muna da is a nan mai tafiya da ing, shi ne ke nuna lallai wannan participle ne. Wanda bai da ƙarin komai kuma yana nufin shi simple ne. So yanzu zan sa mana na perfect, sai mu ce they have eaten, ma'ana sun ci. Wannan yana have ɗin nan, zuwan have da kuma V3 na wannan word na eating, shi yana nufin ko kuma yana nuna cewa they have eaten mango. Wannan yana nuna cewa sun ci mangwaro yanzu, ma'ana sun gama cin mangwaron ko kuma sun gama cin mangwaro. So Wannan shi ne abin da yake nufi. Wannan ya faɗa ne ƙarƙashin sorry, present perfect tense shi ne wannan. Sai kuma mu je misali na gaba na ƙarshe, shi kuma za mu yi amfani ne da we. Sai mu ce we have, sai mu ce been eating. We have been eating mango. Ma'ana muna cin mangwaro, ma'ana mun kasance masu cin mangwaro. Misali mu ce for a ko kuma for an hour, ma'ana mun kasance muna cin mangwaro har na tsawon awa ɗaya yanzu. So shi wannan yadda ka gane wannan, okay, wannan sentence na ƙarshen nan yana ƙarƙashin present perfect continuous. Present ne amma perfect sannan kuma continuous. Za mu gane shi ne da hanyar sa have da kuma been. Shi wannan have ɗin ne kaɗai yake da shi, ba shi da been. Sannan kuma akwai eating, wannan eating ɗin nan ya zo da ing. Zuwan shi da ing nan shi yake nuna lallai wannan ya cika matakin present perfect continuous. Dalili da muna da ing a nan, sannan muna da have da been, wannan ya nuna lallai wannan fa present perfect continuous ne. So kamar yadda na yi wannan, kawai za ka yi amfani da kalaman da kake da buƙata kamar irin su cooking da muke yawan misali da shi, kawai sai ka yi bayani naka wanda ba da wannan word ɗin ba. In ka yi, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Tunda mun fahimci wannan, yanzu bari mu zo kan wannan. Bambancin future da kuma present shi ne, a nan kawai za ka sa will, ma'ana a tsakanin I da misali da wani abu a gaban nan za ka sa kalmar will. Wani lokaci shall. In ka sa ɗaya daga cikin wannan sentence ɗin nan, ko kuma in ce gaba ɗaya wannan zai zo ya koma future continuous. A da yadda yake yana nufin ina cin mangwaro. Idan ka sa will ɗin nan kuma zai zama zan kasance ina cin mangwaro, ma'ana a lokacin can wataƙila za ka same ni ina cin mangwaro. To mun gane yadda za ka gyara na farko. A na biyu kuma shi ne he is eating mango. So wannan mun sani na farkon nan yana amfani ne da simple present, wannan kuma yana amfani ne da present participle. Shi kuma domin ka mai da shi ya zama future, kawai za ka sa maimakon is yanzu he is eating, sai ka ce to he will be. Misali nan sai ka ce he will be, kawai sai ka sa eating. Maimakon is ɗin ne yanzu za ka sa he will be eating. To duk wani abun da kake so ka mai da shi future continuous, za ka sa will be maimakon is ko am ko waye waye da muke sawa a darasin da muka yi a baya. So a ɗan gyara kaɗan a na saman nan, in ka ce I will eat mango, ma'ana za ka ci mangwaro, baka sa takamaiman lokaci ba. Misali za ka ci mangwaro, kai zan ci mangwaro, a'a zan je gida, a'a zan kwanta, a'a zan duk wani abu da kake cewa ko kuwa kake fara faɗan shi da zan, to za ka sa I will, sai ka ƙarasa wancan maganan, kuma zai nuna maganan ka ɗin a matsayin future, domin abu ne ba wanda ya aikatu ba ko kuma kana aikatawa ba, za ka aikata ne a gaba. So shi yasa a nan in muka duba za mu ga kenan ashe I will eat mango, I will eat mango kawai yana nufin zan ci mangwaro ne. So he is mun mai da shi he will be. Misali za ka ce they will be, I will be, kawai I will be eating mango, duk yadda ka sa shi. Idan ka sa will be nan, ka tuna yana daidai da aikin da am yake mana idan muna amfani ne da I, sannan kuma are yake mana idan muna amfani ne da you, sannan kuma aikin da is yake mana idan muna amfani da he ne ko she ko kuma it. So wannan shi ma will be nan yana aikin irin waɗannan da suke yi ɗin nan ne. So shi za ka iya cewa I will be, sai ka amfani da shi, ko za ka ce he Sai shi ma ka ce will be, babu shi. Misali, in ka zo he za ka sa is, in ka zo she za ka sa is, in ka zo we za ka sa are, in ka zo I za ka sa am. Shi bai da wannan. Kawai in ka ɗauki will be ɗin nan, sai ka sa shi a gaban abun da kake so ka faɗa, a farkon abun da kake so ka faɗa, sai ka faɗa abin da kake so ka faɗa. Yana nuna za ka yi wani abu a wani lokaci a gaba. So will be na nufin za ka kasance kana yin wani abu. Misali, I will be waiting for you, zan kasance ina mai jira. Idan na ce zan kasance ina mai jiran ka, ina nufin ai ba a yanzu ba ne, a lokacin can ɗin mai zuwan zan kasance ina jiran ka, shi ne I will be waiting for you. To nan na ce he will be eating mango, ma'ana zai kasance yana cin mangwaro ko kuma yana shan mangwaro. Wannan shi ne. Sai gyara na gaba, ko kuma in ce na uku, shi ne inda za mu yi amfani da perfect. Shi kuma gurin aiki da perfect, shi ma abin da za ka gyara a ciki shi ne, maimakon they have eaten mango, za ka ce they will have eaten mango. Kawai will ne za ka ƙara a gaban nan. A tsakiyan nan kawai za ka sa will, sai ya zama they will have eaten mango. Shi kenan, jimlar ta taso daga present perfect da take cewa they have eaten mango, ya koma they will have eaten mango, ma'ana za su kasance sun ci mangwaro a lokacin bai daɗe ba. Idan ba mu manta ba, a baya muka ce they had eaten mango, misali muna nufin, ko idan muka ce they had eaten mango, misali mun yi amfani da had, hakan zai nuna fa lallai sun ci mangwaro ne a lokacin da ya wuce a baya, ko kuma sun kammala cin mangwaro ne a lokacin da ya wuce a baya. So amma a nan they have eaten mango yana nufin yanzu suka gama cin mangwaro a halin yanzu. Da muka ce yanzu suka gama cin mangwaro amma a jiya, ko kuma a lokacin suka gama cin mangwaro, amma duka kana ba da labarin a jiya ne, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata na kusan nan. So idan ka ce they have eaten mango kuma, kana magana akan sun ci mangwaro a halin da ake ciki, ma'ana bai daɗe ba. Idan kuma ka zo ka sa will ɗin nan kuma, yanzu kana magana ne akan za su ci mangwaro ne a lokacin da bai daɗe ba, a goben. Misali, kai ne ka ce musu za ka zo ƙarfe 10, sai su ce maka ai ƙarfe 10 za ka samu mun gama cin abinci. So za ka ce wa mutum tomorrow by 8 we will have, ma'ana we will have eaten food. So sai bayani na gaba, shi kuma shi we have been eating food na ƙarshen nan, shi ma za ka ce we will have been eating food. So wani lokaci ana ƙara sa wannan kalma would, ita ma dai tana amfani wurin nuna cewa lallai ma'ana za a yi, amma ita na amfani wuri daban ne, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba. Ka ga ashe in dai har ka ga darasin da muka yi na present simple, ba ka da buƙatar yin wani abu a nan sai ɗan gyararrakin da muka ce za ka yi nan. So kafin nan in bar mu, akwai abin da nake son mu gane. Idan aka ce will ɗin nan, ana amfani da shi tare da shall ne. Misali, inda za ka ce will duka, kakan iya ka ce shall. Idan kana so ka yi amfani kuma da misali, yes, will ɗin nan, har yanzu za ka iya sa mishi would, sai dai akwai ɗan bambanci wurin ma'ana. In kana so ka san wani abu akan wannan, akwai darasi da muka yi musamman mai suna wanda muka koyar da yadda ake amfani da for da sauran wasu abubuwa da suka yi kama da irin waɗannan a wancan darasi ɗin. Sai ka je ka dube shi a cikin playlist namu na wannan YouTube ɗin. Idan ka ƙaru da shi, in ka zo nan ba za ka samu matsala ba. So don haka yanzu zan baka misalin misali future tense na farko. Zan iya ce maka shi wannan future tense, zan iya baka misalai na future simple ta hanyar cewa I will call you, ma'ana zan kira ka, shi ne future simple. Abin da za ka lura da shi shi ne a simple na future da na present duka muna amfani ne da V1. So simple na past ne muke aiki da V2. Don haka present da future duka ɗaya ne, kawai ɗan ƙari da ake yi na irin will ko shall. So kuma zan iya zuwa in ce maka he will Cooking, ma'ana zai zama yana girki, kaman zai zama yana girki, kawai ka fassara shi a haka, ma'ana kaman a lokaci mai zuwa ɗin, ai lokacin da kaza da kaza zai faru, shi kuma zai zama yana kaza. So shi ne abin da ake nufi a nan. Sai kalma ta gaba ita ce will. Misali, zan mana amfani da will a nan, sai mu sa shi ya zama future amma perfect. Sai mu ce he will have written, he will have written, ma'ana zai zama ya gama rubutu, ma'ana a wancan lokacin zai samu ya gama rubutu kenan. So he will have written the letter, the letter. So wasiƙa. So wannan in ba will ɗin nan, gaba ɗaya jimlar tana aiki ne akan present perfect. Yanzu dalilin will ɗin nan kuma ta tabbata tana aiki a matsayin future perfect. Sai kuma mu je misalin mu na ƙarshe da za mu yi a nan, shi ne they. Idan ka ce they, za ka iya cewa they will have, nan sai ka ƙara been, dalili da muna ƙoƙarin mu yi making future perfect amma continuous. Sai mu ce they will have been. Wannan been ɗin yana nuna lallai akwai perfect a ciki, musamman in ya zo da wannan. So they will have been reading, ai a lokacin za su kasance suna cikin rubutu. Shi wannan perfect continuous yana aiki ne wurin da wani aiki yana aikatuwa a lokacin da wani aikin ya faru. Misali, tunda muka alaƙanta aiki biyu ne, misali ni ne ina karatu, kai kuma sai ka shigo. To sai mu ce ka shigo, ka ga shigowanka aiki ne, ni ma karatun da nake aiki ne. Za ka iya cewa ai lokacin da na shigo, misali lokacin da ka shigo ka same ni ina karatu. So lokacin da ka shigo, in za ka yi bayaninka sai ka ce when I came in, lokacin da na shigo, ka yi aiki da present simple. So amma in za ka ce ni kuma lokacin ina cikin yin karatu, za ka ce mini he, misali lokacin da na shigo, misali a lokacin da ya wuce, za ka ce he has been, misali in rubutu ne writing, in karatu ne reading, he has been reading. So he had been reading, misali in lokacin da ya wuce kenan, he had been reading. Idan lokacin da ya wuce, he had been reading. Idan lokacin yanzu ne aka yi abun gaba ɗaya, ko kana nufin ai da na shigo na same ka kana rubutu ne, misali a yanzu kenan, ka ce when I came in you have, sai ka sa been reading. Idan shi ne kake so ka ce, maimakon ka sa have ɗin za ka sa has, sai ka ce when I came in he has been reading. So has da have duka ɗaya ne, sai dai have muna sa wa waɗanda suka zama future, oh sorry, muna sa wa waɗanda suka zama third person ne, mu sa musu has. In kuma irin sauran gaba ɗaya duka have muke sa musu. So wannan shi ne a taƙaice, fatan mun ɗan fahimci wani abu a nan. Sannan in mun fahimta, har kullum ka yi mana liking, ka yi commenting, sannan ka yi sharing darussanmu, sannan ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Haka ba ƙaramin taimakawa zai fa gurin growing wannan channel na New Science School. Abin da mun samu ɗan koya a gaba a darussa masu zuwa su ne ‘yan wasu ƙanana ƙananan gyararraki da muke da buƙata, kamar irin misali bambanci tsakanin had da kuma misali have, kamar yadda za mu gani. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Har kullum Mani Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.